Rikakkun 'yan bindiga manya-manya wanda suka addabi ƙasar tamu ta Najeriya sun shigo hannu. Wanda duk wanda ya shigo wannan tasha tamu zai ji jawabin da 'yan bindiga suka yi mai ɗaukar hankali. Inda a ciki sun faɗi ɗaya daga ciki wanda yake ba su bindigu ko da ba su da bindigogin fita aiki. Bidiyon ya ɗauki hankalin mutane da dama da jin abin da 'yan bindigar suke karɓa idan sun yi fansar mutum. Wannan abu ba ƙaramin tashin hankali ba ne a faɗin ƙasar ta Najeriya. So mai sauraro, kafin zuwan bidiyon, da Allah idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ya kamata a ce ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora. Bari mu saka muku bidiyon 'yan bindigar domin jin jawabin da 'yan bindigar suka yi da bakin su a tattare da wannan ta'addanci da suke yi. Ga dai bidiyon nan kai tsaye domin jin yadda 'yan bindigar suka yi jawabi lokacin da aka kama su.
Sunan ka waye?
Ismail.
Ismail wa?
Ismail Ibrahim.
Wani gari?
Barkin Ladi.
Daga Barkin Ladi.
Eh.
A ina ne ƙungiya ta kama ka?
A Jos. Eh, Magama.
To, ka shiga hannun ƙungiyar Hunters ko?
Eh.
Wadda kuke mata lakabi da me?
Kidnapping.
A'a. Sunan da kuke kiranta dai ƙungiyar da take faɗa da ku ɗin.
A shi ba cikin ƙungiya.
A'a, ya sani ai, na masa tambaya da.
Ƙungiyar me ta kama ka?
Ƙungiyar hukuma ne suka kama ni.
Eh?
Hukuma ne suka kama ni.
To, a je ga hukuma ne ta kama ka ba? To, da laifin me ta kama ka?
Kidnapping.
To, da Allah tambaya na gaskiya.
Eh.
Muna so ka bada haɗin kai wa wannan ƙungiya.
To.
Kidnapping ɗin nan daga wani guri ne ka fara yin kidnapping ɗin nan?
Allah, sau biyu ne na taɓa yi.
Daga wani guri ka fara?
A Kaduna ne. A hanyar Kaduna.
A hanyar Kaduna.
Eh.
Kidnapping ɗin waye kuka yi a hanyar Kaduna?
Wani biron ne.
Kun karɓi naira nawa?
400,000.
Wani jeji kuka kai shi?
A can a cikin Mayongo, wani dutse.
A dutse kuka kai shi jeji?
Eh.
Ku karɓi naira nawa?
400,000.
Ku nawa ne kuka yi?
Mu biyar ne.
Da kai da waye da waye?
Akwai Anas, akwai Dodo. To, sauran guda biyu ban san su ba.
Baka san sunan sauran ba, amma dai To.
Wannan Anas ne ya kawo su. Eh.
To, daga nan kuma sai ina ne kuka yi kidnapping?
Sai ana Magama.
A gidan waye kuka je a Magama?
Gaskiya har ga Allah gani ban san gidan waye.
To, waye ne ya jagorancin aiki na fasin?
Gashi nan Jamilu.
Waye sunansa?
Jamilu.
Wadda ake masa lakabi da inkiyan wa?
Jamilu Broda.
Jamilu Broda.
Eh.
Shine oganku?
Eh.
Shine ya kira ku?
Eh, a shi na zo Magama ne sai wannan ya haɗa ni da shi. Wannan Ya haɗa ni da shi.
Na.
Ya ce shi ne babban kidnappers a shugaban kidnappers a Magama.
Na.
Har ma dama sun je sun sata, sun yi kidnapping wata mata.
Na.
Na manta dai da sunan matan. Har an kama su Jamilu. Da aka kama Jamilu, aka DSS ya kama su ya sake su. To shine suka dawo. Amma da Jamilu da ya dawo, aka ci gaba da kidnappers a waje. To shine sai muka haɗu da Jamilu, Jamilu sai ya ce mun na taɓa yi. Na ce mashi eh, na taɓa. So nawa? Na ce mashi so ɗaya ne.
Na.
Shine sai ya ce mun to ina so za mu yi a nan a Magama. Shine na ce to ni ban da bindiga, ban da komai a nan. Yaya za mu? Ya ce shi yana da bindigogi amma akwai yaran aikinsa.
Na.
Shine na ce to ba damuwa ne? Ya ce ba damuwa. Sai ya ce mun to kwana 3 sai mu zo.
Na.
Zai kawo yaran.
Shi Jamilu kenan.
Eh, kwana 3 sai na kwana a gurin ƙani na ɗin nan. Kwana 3.
Eh.
A ranar na uku ƙarfe bayan isha ne kawai ya zo ya ce mun to za a dawo, za a je yau. Yaran za su zo. Ƙarfe 1 sai ya zo Jamilu.
Na.
Da ƙarfe 1 ya zo sai ya ɗauke ni. Sai ya je haɗa ni da yaran. Gaskiya har ga Allah yaran da ni ban san su ba.
Na.
Da ya haɗa ni da su sai ya ba su bindiga guda biyu.
Wata iri?
To kun dai ji jawabin da wa'annan 'yan bindiga suka yi, kuma sun faɗi inda suka yi ta'addanci kamar yadda kuka ji a wannan bidiyo da muka kawo muku. Wa'annan 'yan bindiga suna ta'addancin su ne a yankin Kaduna to yankin Jos, wanda 'yan bindigar sun addabi yankin, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya toni asirinsu inda aka kama su suka je hannu. Mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka tattare da wa'annan 'yan bindiga? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da duk saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Wayannan 'yan bindiga dai sun je hannu inda asirin su ya riga ya gama tonuwa. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya tona wa sauran rikakkun manya-manyan 'yan bindiga asiri kamar yadda aka kama wayannan suka zo hannu, su ma a kama su ko kuma a kashe su. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da muka maka?
Kar ka manta da turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Kamar yadda kake kallon dai, wa'annan 'yan bindiga su ne wanda suka yi jawabi a cikin wannan bidiyo, inda suka bayyana wannan mai baƙar riga a matsayin wanda yake ba su makamai idan za su fita.